الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda wannan ita ce shekara ta 2020 ta miladiya idan ya tabbata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan insha Allahu shine cikon darasi na 30 daidai a cikin jerin darussa da ke zuwa na tafsirin Alkur'ani. Har yanzu muna kan wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: wa yuqimuna salata, kuma su masu imani waɗanda Allah ya ambace su a baya, daga cikin siffofinsu suna tsaye da sallah. Babban malamin musulunci Imamul Qasimi a cikin tafsirin sama Hasinu Ta'awil ya ce wa yuqimuna salata ma'anarsa shine ayyu addunaha bi hududiha, suna ba da sallah, suna yin sallah da dokokinta, wa furudiha, da farillanta, az-zahirati wal batina, na zahiri da baɗini. Zuciyarsu tana sallah kamar yadda gabansu ke sallah, zuciyarsu tana sallah kamar yadda gangan jikinsu ke sallah. Kal khushu'i wal muraqaba, suna yin sallah ɗin nan cikin tsoron Allah da kuma kula da Ubangiji, wato suna yin sallar kamar suna tsaye ga su gaban Ubangiji, ba wai sallah ta dungura ba, shan ruwan tsuntsaye. Wa tadabbur, suna lura da mai almataluwi wal maqru'i, abin da ake ce ma wayu qimuna sala, suna kula da ayoyin da ake karantawa, ayoyin da ake tilawarsu. Idan mutum yana kula da ayoyin da yake karantawa, yana tilawarsu, yana gane abin da yake faɗa, yana lura da ma'anonin, to za ka samu hankalinsa ya bar duniya gaba ɗaya ya koma wurin Ubangiji. Ƙalar Ragibu, Arragib yake cewa iqamatu salati, abin da ake cewa tsayi da sallah, tawfiyatu hududiha, cika iyakokin sallan nan, duk abin da sallan nan take buƙata a cika mata shi. Wa idamatuha, da kuma dawwama akan sallah. Mutum ya dawwama akan sallah, a kira azahar ya je ya yi, a kira la'asar ya je ya yi, a kira magariba ya je ya yi, a kira isha'i ya je ya yi, in an kira asuba ya je ya yi, ba gajiya. Wannan shi ake ce ma wanda ya tsaye da sallah. Amma wanda zai je jam'i radda ya ga dama, ya ƙi zuwa jam'i sadda bai ga dama ba, ya jinkirta sallah radda ya ga dama, ya yi ta a lokaci radda ya ga dama, wannan baya cikin masu tsaye da sallah. Al'iqamatu wa takhsisul iqama, da aka keɓance aka ce al'iqama, tsayi da sallah, tambihun ala annahu lam yurid iqa'aha faqat. Wannan fadakarwa ne, Allah ta'ala ba yana nufin aukar da sallah ɗin kaɗai ba ko yin sallah ɗin kaɗai ba, a'a, Allah yana nufin ƙero sallar da gaske ta ƙeru, sallar ce aka yi. Walihaza lam ya'mur bis salati wa lam yamdah biha illa bi lafzil iqama. Babu inda Allah ya yi umarni da sallah face ya ce wa aqimu salata, sai ya amfani da lafazin ku tsaida, ba lafazin ku yi sallah ba. Babu inda Allah ya yabi sallah da masallata face ya gwama shi da lafazin mai iqamat sallah, tsaida sallah. Duk inda Allah ya yabi sallah zai ce tsaida sallah. Duk inda Allah ya yabi masallata ko ya umarce su da yin sallah zai ce su tsaida sallah. Na hawa kaman faɗin Allah ta'ala: aqimis salata, ka tsaida sallah. Allah ya faɗi wannan cikin Suratul Isra'i aya ta 78. Kaman faɗin Allah ta'ala: wal muqimina salata, da waɗanda suke masu tsaida sallah. Allah ya yabi masu tsaida sallah cikin Suratul Nisa'i aya ta 162. Da faɗin Allah ta'ala: allazina yuqimuna salata, da waɗannan waɗanda suke tsaida sallah. Aya tana cikin Suratul Anfal aya ta 3. Walam yaqul almusalli, Allah bai ce mai yin sallah kaɗai ba, illa fil munafiqina. Babu inda Allah ta'ala ya ce mai yin sallah sai a wuri ɗaya.
Sai inda ya ambaci munafukai. Idan Allah ta'ala yana ambatan munafukai game da sallah, sai ya ce masu yin sallah ko masallata, kamar yadda Allah ya ce fawailul lil musallina, bani wani irin kwari na azaba ya tabbata ga waɗanda suke masu yin sallah, almusallina. Kaga bai ce muqimina salata ba, a'a, masu yin sallah. Allazina hum an salatihim sahun, waɗanda za ka same su masu rafkana nema a cikin sallar tasu, wanda aya tana cikin Suratul Ma'un, aya ta 4 zuwa ta 5. Ya ce wa zalika tambihun ala annal musallina kathirun. A nan Allah ta'ala yana faɗakar da mu cewa lalle masu yin sallah suna dai da yawa, masu yin sallah suna da yawan gaske. Wa annal musallina wato kathirun wal muqimina laha qalilun, masu tsaye da sallah 'yan kaɗan ne, masu yin sallah suna da yawa. Za a iya cika masallaci mutum 1000, amma baka samu mutum 100 mai tsaye da sallah ba. Mutum 1000 sun zo masallaci kuma suna sallah, amma suwa ke tsaye da sallah kuma mutum nawa ke tsaye da sallah? Za ka samu 'yan kaɗan ne. Kama ƙala Umaru ibn al-Khattabi, kamar yadda Umar ɗan Khattabi yake cewa alhajju qalilun ko alhajju qalilun, masu aikin haji 'yan kaɗan ne, warrakabu kathirun, waɗanda suka hayo abun hawa suna da yawa. Kamar yanzu a ce ma bana mutum miliyan 5 sun tafi aikin haji, za ka samu waɗanda suka yi hajjin gaske a cikinsu da wuya su kai miliyan 1. Sauran kawai 'yan hawa ne, an hau jirgi ko mota ko jirgin ruwa ko an hau raƙuma, amma dai ba a yi abin da ake so ba. To don haka masu tsaye da sallah daban, masu yin sallah kuma daban. Wa kathirun min al-af'ali allati haffa ta'ala ala tawfiyati haqqihi, mafi yawan aiki wanda Allah ya kwadaitar a cika haƙƙinsa, zakarahu bi lafzil iqama. In dai aiki muhimmi ne Allah ya yi umarni a cika shi, to Allah yana faɗin sa ne da lafazin a tsaida shi. Kamar yadda Allah ya ce walau annahum aqamut tawrata wal injil, da dai Ahlul kitabi wato sun bi hukuncin attaura da injila sun tsayu, sai Allah ya ce aqamu, sun tsaida hukunci na attaura da injila. Me yasa aka ce sun tsaida? Saboda mahimmancin bin shari'ar Allah. Da a ce sun bi shari'ar Allah, sun bi attaura, sun bi injila, a gaba Allah ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da Allah ya ba su arziki sun ci ta sama sun ci ta ƙasa. Aya tana cikin Suratul Ma'ida aya ta 66, da faɗin Allah ta'ala wa aqimul wazna bil qisti. Allah ta'ala ya ce ku tsai da ma'auni da adalci. Saboda mahimmancin ma'auni sai Allah ya ce ku tsai da ma'auni da adalci. Wannan aya tana cikin Suratul Rahman aya ta 9. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo fassara wannan aya sai kawo wannan asari daga ɗan Abbas, ya ce wa yuqimuna salata, abinda ake nufi da suna tsaye da sallah, ay yuqimuna salata bi furudiha, suna tsaye da sallah da farillanta, suna cika farillai, natsuwa farilla ce suna cikawa, niyya, ikhlasi da sauransu. Wa qala Qatada, Imamu Qatada yake cewa iqamatu salati, tsaye da sallah, al-muhafazatu ala mawaqitiha, shine kiyaye lokutan sallah. Daga cikin tsaye da sallah akwai kiyaye lokacin sallah, ya zama ana yin sallah a lokaci ba lokacin da aka ga dama ba ko aka zaɓa ba. Sannan wa wudu'iha, da yin sallah da tsare alwala a lokacin da za a yi sallah, a tabbatar an tanadar mata alwala lafiyayya. Wa ruku'iha wa sujudiha, yana daga cikin tsaye da sallah a tsare ruku'unta, a tsare sujadarta, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa watlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Allah ta'ala ya ce ka karanta abin da Allah ya saukan maka na littafi na Alƙur'ani, wa aqimi salata, kuma ka tsaye da sallah. Saboda me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah da kake gani in dai ta samu kyakkyawan alwala, kyakkyawan niyya, cika ka'idoji, Sallah mai kyau tana hana ma'abocinta aikata alfasha da munkar. Duk wanda ya ga yana sallah bai daina alfasha ba, to wannan mutum ya sani lallai, sani lallai sallarsa ba ta yi. Ya ce wa zikirullahi akbar, ambaton Allah shine mafi girma. Wannan aya tana cikin Suratul Ankabut, aya ta 45. Da faɗin Allah ta'ala, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ta'ala ya ce ku tsare salloli gaba ɗaya, kada ku yi wasa da sallah ko ɗaya, ku tsayu ga Allah. Sai ya ce wa qumu, ku tsayu ga Allah kuna masu jin tsoron Allah. Ayar tana cikin Suratul Baqara, aya ta 238. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance a wajen masu imani wata aba ce muhimmiya wanda Allah ta'ala ya sanya mata lokaci. To wannan shine ma'ana wato wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Sai Allah ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su masu imani suna ciyarwa cikin abin da Allah ta'ala ya hore masu. Kamar yadda babban malami al-Imam Ibn Kathir ya faɗa, ya ce ga ruwaya daga Aliyu Ibn Abi Talha, shi kuma ya ce daga ɗan Abbas, shi kuma ɗan Abbas ya fassara cewa wa mimma razaqnahum yunfiquna, wato daga abin da muka ba su na arziki suna ciyarwa, zakatu amwalihim, shine zakka na dukiyarsu. Zakka yana daga cikin abin da yake taimakawa al'umma ta zauna lafiya. Idan al'umma ta rungumi zakka, to za a zauna lafiya, domin talakawa za su rage ƙyashi da hassadan masu kuɗi. Yau duk alhajin da ya baka zakka, daga yau ka fara ganin mutuncinsa, duk da haƙƙin Allah ne ya baka. Allah ne ya umarce shi ya ɗauka ya bayar, amma kai da ya ɗauka ya ba, za ka ga mutuncinsa saboda ya baka zakka. Shi yasa musulunci ya shar'anta zakka. Da Allah ta'ala ya halicci bayinsa, sai ya dubi bayin nan sai ya ce ku na ware ku na muku arziki, ku kuma na ga damar in baku ba arziki. Kai da na ba arziki, ina so in shekara ta kewayo ka raba 40 ka ba wannan kaso ɗaya. Amma mutum ya ce ya Allah na ƙi. Kuma shi da Allah ya ba shi arzikin nan fa ba abin da ya ba Allah. Ka ga mutum mummuna da shi, ɗan dukul da shi, ba ya da kyau, amma Allah ya ba shi arziki. Ka ga kyakkyawa sal amma bai da ko sisi. Wannan tsari ne na Ubangiji. Duk wanda ya tashi ya gan shi da arziki, ko da ciki aka haife shi, idan ya bi salsala to zai ga arzikin nan Allah ne ya ba da shi, da ba a da shi. To sai Allah ta'ala ce in shekara ta kewayo, Allah bai sa dukiyar ta ƙone ba, bai ɗora mata asarar gobara ba, bai ɗora mata asarar ambaliyar ruwa ba, bai ɗora mata wata asara ba, ya batta lami lafiya, ya dukiyar ta hauhawa, aka ce raba 40. Kamar yanzu a ce miliyan 40, ka ɗauki miliyan 1 ka bayar, me zai rage ka? Ba abin da zai rage ka in dai kana da imani ka yarda da Allah. To don haka sai Allah ya ce wato wa mimma razaqnahum yunfiqun, cikin abin da muka hore musu suna ciyarwa. Rashin ba da zakka, wasu malamai sun tafi ƙarara cewa kafirci ne, saboda ayan nan da take cewa wato wallazina wanda ba sa ba da zakka wa hum bil akhirati hum kafiruna. Wasu suka ce a'a, zakka jiki ake nufi. To amma dai zakka idan mutum ya inkarin ta ce ba wajibi ba ce, babu shakka akan kafircinsa. In kuma ya yadda wajibi ce baya fitarwa, to yana aikata zunubi daga cikin manya-manyan zunubai. Ashe kaga babu sauƙi. Da wannan nake kira ga masu arziki, ku kara arzikinku daga asara ta hanyar ba da zakka. Ba dubarar ku ta baku ba, ba ƙarfin ku ba, iko ne na Allah. To Allah nan ya isa da ku, ku nuna Allah ya isa da ku, ku ba da zakka. Masu kiwon dabbobi ba a ba da zakka, mun ga masifar da Allah ya ɗoro ta satar dabbobi. A dawo a ji tsoron Allah, a ci gaba da fidda zakka ta dabbobi. Manoma a ji tsoron Allah, a riƙa fidda zakkan noma domin a zanna lafiya. Fidda zakka yana daga cikin abin da yake kawo ruwan sama. Rashin fidda zakka yana kawo fari. Don haka Allah ya yabi masu fidda zakka a nan. Abdullahi dan Abbas haka ya ainihin fassara cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun shine zakatu amwalihim, zakkar dukiyarsu suna ba da haƙƙin Allah a ciki. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala kamsin, an gina musulunci Akan wasu abubuwa guda biyar. Daga cikin waɗannan abubuwa, bayan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah da tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Idan mutum yana ba da zakka, ya cika wato kafafuwan musulunci guda biyar. Idan mutum ya ƙi ba da zakka, to yanzu kamar wanda yake tafiya ne a gurgu da kafa huɗu, kafa hudun ba za su kai shi inda za shi ba. Babu yadda za a yi mutum ya shiga aljanna baya fitar da zakka, ba zai yiwu ba. Domin fidda zakka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, idan ba shi ba musulunci. Don haka nake kwaɗaitar da 'yan uwanmu waɗanda Allah ta'ala ya ba su arziki da su yunƙura su fitar da zakka. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4514, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 16, yana cikin Sahihu Ibn Hibbana, hadisi na 158. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar a Shankiti, cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa Allah ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abbara bi min. Allah da ya tashi faɗe sai ya ce wa mimma, sai ya kawo min. Wannan min da ya kawo, malamai suna kiranta at-tab'idiyya, wato ta ɓangaranci ko yanki ko ɓantale, wani yanki ko wani ɓantale. Kenan Allah ta'ala bai ce suna ciyar da dukiyarsu duka ba, don ba inda Allah ya yi umarni ka ba da dukiyar ka duka. Allah bai ce maka haka ba, bai matsa maka haka ba. A'a, at-tab'idiyya ya kawo, adalatu ala annahu yunfiqu liwajhi Allahi ba'da malihi la kullihi. Wanda wannan min tana nuna cewa masu imani suna ciyar da wani ɓangare ne na dukiyarsu, ba duka ba, wani ɓangare suke bayarwa. Walam yubayyin huna qadara alladhi yanbaghi infaquhu. A nan Allah bai yi bayani ba daidai ɗan abin da ya kamata a yanka a bayar na ciyarwa ɗin. Allah bai faɗa ba, kawai cewa yayi wa mimma razaqnahum yunfiquna, cikin abin da muka hore musu suna ciyarwa. Wallazi yanbaghi imsakuhu, abin da ya kamata ka bayar da wanda ya kamata ka riƙe, Allah bai yi bayani ba karara a wannan aya. Wa bayyana fi qaulihi ta'ala, amma akwai wata aya da ta zo tana bayanin abin da ya kamata ka bayar din da wanda ya kamata ka riƙe. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka wai me ya kamata su ciyar a dukiyarsu. Qulil afu, ka gaya musu ka ce al'afu, abin da ya ragu. Aya tana Suratul Baqara, aya ta 219. Ai azzaidu alal haja allati la budda minha, duk abin da ya karu akan buƙatar ka wadda take ta dole, abincinka da na iyalanka, abin da za ka ci da abin da za ka rayu da abin da za ka kula da iyalanka da iyayenka da wanda ya zama dole ka kula da su. Idan ka riga ka fidda wannan, a cikin wanda ya rage za ka sake kwantala ka sake bayarwa a matsayin ciyarwa fi sabilillahi, ko dai ciyarwa ta mustahabi ko ma ta wajibi. Wa nahahu subhanahu anil bukhuli bi qawlihi, Allah ta'ala ya hana mutum rowa da faɗin sa ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ya ce kar ka sanya hannunka a makale a wuyanka. Hannun da yake makale a wuya kinaya ce ta rowa, alama ce ta me? Ta rowa. Allah ya ce kar ka makale hannunka ka zama mai, wato mai mako, mutumin da yake mai kyankyamo, zaka ji ana cewa kai ai wane kyankyamo ne, wane akwai mako. To Allah ya ce kada ka zama mai mako. Wa nahahu anil israf, kuma Allah ya hana mutum barna, ya ce kuma kar ka zama mai barna wanda yake sakin kuɗi ba iyaka. Wala tabsutuha kullal basdi, kada ka saki hannunka gaba ɗaya, a'a, kana bayarwa kuma kana riƙe wani saboda tsaro, saboda kai ma idan buƙata ta taso maka. Mutum ya zauna ba dukiya tare da shi ba dubara ba ce, yana daga cikin tsaro ga rayuwarka da wanda ke ƙarƙashinka da mutuncinka da wanda ke ƙarƙashinka, ya zama kana da dukiya a hannunka. To wannan aya tana cikin Suratul Isra'i, wanda Allah ta'ala ya koyar da mu wani ilimi wanda ba ɗan ƙanƙani ba. Menene wannan ilimi? Ilimin da Allah ta'ala ya koyar da mu shine ilimi na tattali, wato ilimi na economics, tsarin tattalin arziki. Kar ka zama mai hanawa, kar ka zama kuma mai kwashe dukiya ka bayar. Fa ya ta'ayyana alwastu bainal amrayn, Wannan zai nuna maka ya zama wajibi mutum ya yi tsaka-tsakiya tsakanin abubuwa guda biyu. Kar ka zama mai ba da dukiya gaba ɗaya, kar ka zama kuma mai riƙewa gaba ɗaya. Wa zalika min sifati ibadir Rahman. Yin haka tsaka-tsakiya yana daga cikin siffan bayin Allah wato mai rahama. Allah ta'ala ce wallazina idza anfaqu, su ne idan za su ciyar da dukiya, za su yi infaki. Allah ya ce lam yusrifu, ba sa ɓanna su ta balbali da dukiya, ana biki, ana kiɗa, ana ziga su suna liƙa kuɗi. Wannan ba bayin Allah na ƙwarai ba ne. Wanda za a ziga shi ana rawa yana liƙa kuɗi, ana dambe ana ihu yana liƙa kuɗi, wannan ba bayin Allah na ƙwarai ba ne. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne idan za su ciyar ba sa ɓanna, walam ya ƙaturu, kuma ba sa maƙo, ba sa ƙwauro. Gidanka mudu 2 zai isa, ka ɗauki mudu 1 ka bayar, a'a. Gidanka mudu 2 ya isa ka ba da mudu 3, a'a. Ka tsaya kan mudu 2n nan. Lam yusrifu wa lam yaqturu. Sai ce wa kana baina zalika qawama, suna tsayawa tsaka-tsakiyan haka. To wannan shine siffar bayin Allah na ƙwarai, kamar yadda Allah ya faɗi haka cikin Suratul Furqan aya ta 67. Fa yajibu alal munfiqi an yufarriqa bainal judi wat tabdhir. Duk wanda zai fitar da dukiya ya bambance tsakanin ciyarwa da almubazzaranci. Akwai abin da ciyarwa ne, akwai abin da almubazzaranci ne. Wani idan yana walima sai ya sa a yi abincin da mutum 1000 za su ci, sai ya kira mutum 100 ko 200 a ci abinci a je a zubar. Wannan ba daidai ba ne, wai saboda kada a ce ya gaza. Wannan barna ce kuma saba wa Allah ne, ba daidai ne ba. Ka yi abincin nan yadda dai ko da ya ragu ba zai wuce wani ɗan ƙadari kaɗan ba, yadda kuma kowa zai wadata. Wannan shine siffar bayin Allah na ƙwarai. Wasu idan suna ba da dukiya sai su ta ba da ta babu iyaka, to ana son ya zama ana kiyayewa. Wasu kuma Allah ya jarabce su da mako, su ma ba sa iya ci su ƙoshi, bare su ba iyalinsu, iyalinsu na kuka da su. Allah ka tsare mu daga mako, ka tsare mu daga ƙwauro. So don haka ya zama wajibi ga duk wanda zai ciyar ya bambance tsakanin kyauta da almubazzaranci, wa bainal bukhli wal iktisad, ya bambance tsakanin rowa da tattali. Wani ya ɗauka rowa ita ce tattali, a'a, rowa bala'i ce don tana ƙarar da dukiya. Tattali kuma abu ne da aka yi umarni da shi, ka ba da wani yanki ka aje wani yanki, wannan yana nan. Yawwa, ita rowa daban, tattali daban. Wa annal infaq al mahmuda, kuma ciyarwa wanda Allah ya yabi mai yi, allazi kana masrifuhu, wato allazi kana masrifuhu a ilallahi, wato wanda irin wanda za a ciyar zuwa ga hanya Allah, irin ciyarwar da masrifuhu lillahi wa fillahi, wanda za a ciyar ne a hanyar Allah kuma don Allah, mimma yurdillah, wanda Allah ya yarda a ciyar. An ciyar don Allah ta hanyar Allah kuma abin da Allah ya yarda a ciyar. An ciyar don Allah ta hanyar Allah abin da Allah zai yarda da shi. Allah ta'ala ce yas'alunaka ma za yunfiquna, mutane suna tambaya ka wai me ya kamata su ciyar kuma wa za su ciyar. Allah ya ce qul ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na dukiya, na wani abinci ko arziki, falil walidaini, iyaye za ku ciyar. Farko wa za ku ba? Iyaye. Wato mutumin da yake da dukiya iyayensa ba su ci daga jiki ba, wannan mutum ya yi asara a duniya kuma ya tafka asara a lahira. Wato ka shaidinka a ce iyayenka ba su ci arzikinka ba. Farko wanda ya fi kowa haƙƙi a arzikinka falil walidaini, iyaye sun fi matarka haƙƙi, sun fi kowa haƙƙi. Wal aqrabin, da ƴan uwanka na jini sun fi kowa haƙƙi a kanka. Wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai. Sai Allah ya ce wa ibn sabili, da ɗan tafarki wanda yake matafiyi. Duk wa'annan suna da haƙƙi a dukiyarka. Allah ya ce in zaka ciyarwa su zaka lura da su wurin taimako. Duk da yau Allah ya jarabce mu a wannan zamani, sai mutum ya miƙe a masallaci ya ce shi matafiyi ne yana neman taimako, a tara mar kuɗi ya sake tafiya wani masallaci ya la'asar, a tara mai kuɗi ya je wani wuri ya magariba. Waɗannan irin su ne manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rungumi bara Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Ba yadda za ka ga wannan yayi arziki ko ya ci gaba, a haka zai kare a tsiyaci a bankaɗe saboda ha'inta al'umma da yake yi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na dukiya, fa inna Allah bihi alim.
Allah yana sane da shi, kamar yadda ya faɗa haka a Suratul Baqara aya ta 215. Tabbas idan mutum ya kalli wannan aya, tana da abubuwa da yawa da ta karantar da mu, musamman ciyar da iyaye da 'yan uwa da waɗanda suke dangin mutum da kuma marayu. Kula da marayu yana da matukan mahimmanci musamman a wannan wata, da miskinai, talakawa wanda wato ainihin ba su da shi. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairu sadaqati, sadakar da tafi kowace sadaka. A wata riwaya afdalu sadaqati, sadakar da tafi kowace sadaka fifiko, ma kana ala zahari ginan, sadakar da mutum ya yi wato akan wadata. A wata riwaya juhudil muƙilli, ƙoƙarin wanda ba ya da shi, wato ba an ba dan ana da shi face-face ba ne aka bayar, a'a, an daure ne aka bayar. Mutum ba ya da, a cikin naira 100 aka ce fi sabilillahi, sai ya ciro naira 50 ko 30 ya bayar. Wannan shi ake ce ma juhudil muqalli, wato muqilli, ƙoƙarin wanda ba ya da. Sai annabi ya ce wabda bi man ta'ulu. Wannan shine mahallu shahid. Ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsa. Idan za ka yi ciyarwa, za ka kashe kuɗinka, ka fara da wanda ke ƙarƙashinka. Wa ke ƙarƙashinka? Wato mahaifanka guda biyu. Wa ke ƙarƙashinka? Iyalanka, 'yan uwanka. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5355. Yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1044. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4243. Wa sarraha bi anna al-infaqa fi ma la yurdi Allah hasaratun ala sahibihi. Allah ta'ala ya faɗi cikin wannan aya ƙarara nuna cewa ciyarwa a inda Allah baya so, to fa abu ne wanda yake janyo wa mai ciyarwa asara. Duk mutumin da ke zuba dukiyarsa inda bai dace ba, a gidan 'yan dambe ko da gidan barna da gidan fasadi, to wannan zai dawo mai da asara ne da nadama. Kamar yadda wai wani ne ya zo ya tadda gidan dambe ana ta ihu, masu shan taba suna sha, masu shan giya suna sha, masu ihu suna yi. Ga wasu mutane da yawa sun kasa biyan kuɗi su shiga gidan damben su kallo. Kawai sai ya tsaya a mota, sai ya ce, ya aka ba ku shiga ba? Sai aka ce ai ba nan duk ba su da kuɗi. Sai ce gaba ɗaya na biya musu. Ya za a zauna ba a yi sabo ba? Ka duk ku shiga, na biya muku. Eh, duk ku shiga. Kaga ya kashe kuɗinsa, amma a ina? Inda Allah baya so. Ranar tashin alkiyama zai yi nadama matuƙar ba tuba ya ba. Masu irin wannan, wani in ka zauna a teburin giya ko nawa ne zai sayan maka, amma ba zai baka kuɗi ka ci da iyalinka ba. Kaga yana ciyarwa inda Allah ba zai yarda ba, Allah baya so. Don haka yin haka asara ne. Allah ta'ala yana faɗi cikin Suratul Anfali aya ta 36, ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Waɗanda suka kafirce wa Allah, 'yan tawayen Ubangiji, 'yan tawayen Allah, suna kashe kuɗinsu ta hanya daban-daban don su hana mutane bin hanyar Allah. Suna gina sinima, suna gina gidan giya, suna gina kulob-kulob, suna kashe kuɗinsu hanya iri daban-daban don su ɓadda mutane daga hanyar Allah. Sai Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su kashe kuɗin, su ci gaba da kashewa, thumma takunu alaihim hasaratan, kuɗin zai zama musu nadama ranar tashin alkiyama. Ashe kaga akwai waɗanda za su kashe kuɗinsu, kuɗin ya zama musu bala'i ranar tashin alkiyama. Wa amma alal qawli bi anna qawluhu, cewa faɗin da aka yi maganar Allah wa mimma razaqnahum yunfikuna, shi ma Imamu Shankidi ya ce wato abin da aka ciyar da su, abin da Allah ya hore musu suna ciyarwa, ya'ani bihi zakata, ana nufin zakka. Ya ce wannan fassara daidai ce. Fal amru wadihun, magana a fili take, lallai ana nufin zakka da ma abin da ba zakka ba. Wal ilmu inda Allah, sani yana wurin Allah. To yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, insha Allah mun zo gaba kuma nan za mu tsaya, za mu tashi kan faɗin Allah ta'ala wallazina yu'minuna bima unzila ilaika. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na 31, insha Allah nan za mu tsaya. Kafin nan ina mana fatan alkhairi.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik.